Ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku a duk sanda muka ɗaura sabon shirin. Mun gode.
Kimiyya da fasaha a musulunci. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na 74, shirin kimiyya da fasaha a musulunci. Sunana Abba Zayan, tare nake da alkali Dr. Lawal Sule Abdullahi. Allah shiga wata mala, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkamu da wannan lokaci.
Har yanzu dai muna nan a bisa darasin da muke na mafarki, kuma in ba a manta ba, inda muka tsaya, malam ya fara ba mu wato misalai daban-daban na wato yadda aka fassara wasu mafarke-mafarke kuma daga baya suka kasance. Malam ya mana bayani akan hujja da ya ɗora mafarki akan gasgata shi da kuma yadda ake yi, kuma da ayoyin ƙur'ani da hadisai da yadda tabi'ai da kuma sahabbai suka fassara mafarki da sauransu. In ba a manta ba, malam yana mana bayani ne akan wasu daga cikin misale-misalen mafarki daban-daban da ake yi, wanda malam ya fara bamu. Ina ganin a can malam duk da dai mafarke-mafarken da ya fassara wancan sati, malam ya ɗan rikita, ya ɗan harraka mutane. To ina ganin za mu ƙara tambayar malam wasu misalai, kila a ɗan samu inda abin ya ɗan karkata.
To.
An ce kuka mai sauƙin hawa ne ake cewa, koko inda abu ya karkata na miyo kan zubo. To bari mu ga inda kila malam wasu daga cikin misalai da kila za a bayar, kila mun dan samu inda za a dan samu sauƙi.
Haka. To, ka san wato abin da yake shine, da yawa mafarki in ya zo, irin ta yadda ake fassara shi, ana lura ne da musamman kitabun lahi, littafin Alkur'ani. Sannan sai a duba sunnatu Rasulullahi a hadisai ko wani abu.
sallallahu
Sannan ana duba ɗabi'a
ta shi wanda ya mafarkin koko.
Ta shi wanda ya yi da al'ada, har harshe ma. Ba muna kimiyya da fasaha ba? To har harshe.
To.
Bari da yake zan ɗan tsalle yanzu kafin baka wani misali.
Na'am.
Misali, sai ka ga wani mutum, kai kana ta san, kana ta misali ɗan siyasa, bari ba da ɗan siyasa, yana takara. Yana takara, an fita kamfen, an dawo ya gaji. Shikenan kawai da daddare yana bacci sai ya mafarki. Ya mafarki wani mutum ya ce, "Haba, haba, wani rabul, ai ni suna na Mantau ne."
Mantau ba a mantau da shi.
To yawa, to kaga harshe ne. To bari mu je wani misalin.
Na'am.
A wata rana wani mutum ya tafi wajen Imamu Ibn Sirin, ya ce masa, "Malam, me za ka ce game da wanda ya yi mafarkin yana cin kwai farin, yana barin jan yalo ɗin, wato me yalo ɗin?" Sai malam ya ce masa, "Ka tafi ka zo da wanda ya yi mafarkin." Sai ya ƙi ba shi amsa. Ya ce, "Ka tafi ka zo da wanda ya yi mafarkin." Bayan kwana biyu sai mutumin ya canza kama, ya sake dawowa, ya sake tambayan Ibn Sirin wannan tambaya, yana ganin kamar ya manta ne. Sai ya ce, "Ai kwanaki ka tambaye ni, na ce ka zo tare da wanda ka yi mafarkin, da wanda ya yi mafarkin, ka zo tare da wanda ya yi mafarkin." Sai mutumin ya ce, "To ai ni ne na yi mafarkin." Saboda mutumin nan da ya yi mafarkin, duk in ya je ya kwanta sai ya riƙa wannan mafarkin. Duk in ya kwanta sai ya wannan mafarkin. To yanzu dai ya fito fili ya gaya ma Ibn Sirin shine ya yi mafarkin. Sai Ibn Sirin ya ce, "To in haka ne, ka rantse da Allah cewan kai ne ka yi mafarkin." Mutumin ya rantse da Allah cewan shi ya yi mafarkin. Sai nan take Ibn Sirin ya ce, "Ku kama shi, ku kama shi, eh, ku kama shi."
Kawai ba.
Eh, shine ɓarawon likkafanin da ake nema ɗin nan. Dama garin an dame su a Basra, garin Iraq. An dame su dai a wannan lokacin da satan likkafani. Sai an rufe mutum, sai a zo a ga an tona kabari, an sace likkafanin. Ya ce, "Ku kama shi, ne ɓarawon likkafanin da ake nema." Mutane suka yi mamaki. Shi kuma nan take ɓarawon ya ce, "Alagafa ta malam, na tuba, na tuba, ai daga yau na bari." Eh, ya yadda da ma.
Ya karɓa.
Al-iqrar aula min shuhudi.
Confession.
Ya yadda cewa shi ne. Saboda haka sai mutane suna ta mamaki. Suka ce, "Malam, ya aka kai wannan fasaran?" Ya ce, "Fasa kwai Fasa kabari kenan. Cin farin shine cin likafana, ai da fari ake rufe mutane. Barin gwaiduwan kwan, dunkulen kwan nan, barin gawan kenan a ciki. Dama ya mafarki yana cin kwan yana barin yalo. Saboda haka masu yankan kai da masu satan mutane da masu shan jini yanzu za su riƙa irin wannan mafarkin, za su iya yin irin wannan.
Saboda abin da suke yi daidai da wannan.
yayi daidai Waɗancan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To, ka gani ga wannan. To sai wata rana kuma ma wani mutum ya nemi Ibn Sirin ya fassara masa mafarki da ya yi. Yana cewa ya ga an bugar da shi, an bankare shi, an kuma kafe shi da turaku huɗu. An bankare shi, nan hannun shi an ɗaura, nan hannun shi na dama an ɗaura, kafan dama an ɗaure kafa. Da gama labarin shi, shi wannan mutum mai faɗin mafarkin, sai Ibn Sirin ya ce, kai sam, wannan ba mafarkinka ba ne, ƙarya kake, wannan ba mafarkinka ba ne, baka isa kai wannan mafarkin ba.
To.
Kaji fa, kaji abin da malam ya ce mishi. Sai ma ya ƙara ce ya ce ai mai yin wannan mafarkin sai Abdullahi bin Zubair da Abdulmalik bin Marwan, cikin su biyun nan su ne za su iya yin wannan mafarkin kawai.
Me yasa to?
Yawa, ka san a baya kaɗan na faɗi cewa Abdullahi bin Zubair Hajjaji bin Yusuf Na Bani Umayya.
ya kashe shi. Na'am.
To a abin da ya faru shine daidai lokacin Abdulmalik bin Marwan shine shugaban ƙasa.
Na gane.
Shine ya turo Hajjaj bin Yusuf ya zo Makka ya yaƙi Abdullahi bin Zubair. To shi ne shi wannan bawan Allah ɗaya daga cikin su mafarkin, za mu gane waye mafarkin tsakanin su biyu nan gaba kaɗan. Saboda haka sai ya zo ya ce mishi, je ka tambayi Ibn Sirin, maza maza je ka Iraq ka tambayi Ibn Zubair, ina yawan wannan mafarkin, me yake faruwa?
To cikin su gwamnonin da suke wannan.
Wasu na cewa ma lokacin Ibn Sirin ya zo aikin haji ne aka je aka yi mai wannan tambayar. Shikenan sai ya ce me yin wannan mafarkin sai Abdullahi bin Zubair da Abdulmalik bin Marwan. Shi ko mutumin ya yi musu da cewa lalle mafarkinsa ne, shi kuma Ibn Sirin ya ƙi fassara masa. Ya ce ai san wannan ba mafarkinka bane, ba za ka yi wannan mafarkin ba.
Abdullahi bin Zubair ko Marwan.
Yawwa, ko Marwan. Haka kuwa dama Abdullahi bin Zubair ne ya yi mafarkin.
To ba Abdulmalik.
Sai mutumin ya dawo ya shaida ma Abdullahi bin Zubair, ya ce ga abin da Ibn Sirin fa ya dage ya ƙi gaya min fassara. Saboda haka ko da mutumin ya shaida ma Abdullahi bin Zubair haka, sai Ibn Zubair ya ce koma, koma je maza ka faɗa mishi ka ce ni na yi mafarkin, dan ya damu da a mishi fassarar mafarkin nan. Shi kuma da zuwa ya gaya ma Imamu Ibn Sirin, ya ce Abdullahi bin Zubair ya mafarkin. Imamu Ibn Sirin ya ce haba, yanzu na ji batu, yanzu na ji batu. To sai fassaran ko? Ya ce to je ka tafi ka gaya ma Abdullahi bin Zubair yaƙin da suke yi na faɗin da suke yi da shi da Abdulmalik bin Marwan, Abdulmalik bin Marwan zai ci nasara a kan shi, ko bayan haka nan zai kashe shi, shi ne zai turo Hajjaj bin Yusuf ya kashe shi. Kuma 'ya'yan Abdulmalik bin Marwan su za su ci gaba da yin sarauta da mulki, saboda kafe shi ɗin nan da turaku huɗu da aka yi. Haka kuma ya faru. Wato in an kashe shi ma ko zuriyan shi ba za su sake motsi ba a mulki ko a sarauta ko jagoranci.
Allah sarki.
Haka kuma ya faru. To kuma wata rana ma wani mutum ya je wajen Imam Ibn Sirin ya ce malam, na yi mafarkin wani ƙaton tsuntsu yana sauka akan wata itaciya, bishiya. In ya sauka sai ya zaɓi kyawawan 'ya'yan itaciyan nan, in ya zaɓa sai ya tashi, in ya tashi ya tafi sai kuma ya dawo, in ya dawo sai ya sake samun nunanne mai kyau, sai ya sake tsinkewa sai ya tafi. Sai al'imam Ibn Sirin hankalin shi ya tashi, zuciyar shi ta dugunzuma, har jama'a suka ce malam lafiya? Ya ce ai wannan ne yanzu yake yana faɗa mana shekarar nan manya-manyan mutane za su yi ta mutuwa a garin nan, mutane ne za su yi ta mutuwa a garin nan. Ka ce eh, ce eh. To haka ko ya faru. A wannan shekara al-Imam al-Hasan al-Basri ya rasu. Manya-manyan malamai da manya-manyan masu sarauta masu mulki da yawa suka rasu, manya-manyan attajirai suka rasu. Kai har shi ma Ibn Sirin din a wannan shekaran ya rasu.
Ab.
Eh. Ai farfaran da yana ganin babban tsuntsu ɗin nan mala'ika ne.
Ya sauko kan bishiya, babban bishiya, ya sauko ƙasa ne. Ya ɗauki ‘ya'yan itace mai kyau, ya samu cikin zaɓaɓɓun mutane ne, mai ilimi ko mai kuɗi, mai sarauta ko mai dukiya, ya ɗauke shi.
Sarauta. Su ne suka nuna.
Eh, su ne suka nuna aka ɗauke su.
Allahu akbar.
To bari ma ka ji misalin wannan da zan kawo maka ne yadda ma ya ƙara fassara Ibn Sirin, har shi ma mutuwan shi ya faɗi shi ma ga ran da zai mutu. Wata rana wata mata ta yi mafarki, ana faɗa mata cewa ta tafi ta shaida wa Ibn Sirin mafarkin. Sai kuwa ta zo ta shaida masa ga mafarkin. Tana cewa ta yi mafarkin wata ya shiga tsakankanin taurarin Surayya guda shida. Akwai wasu taurari za a riƙa ganin su da daddare masu haske guda shida wuri guda kusa kusa. Su ne taurarin Surayya. Halilai inilu surayya la hasidu wa inni ala raibi zamani la wajidu ayabqa jami'an shamluha wa hiya sittatun wa abqidu man ahbabtuhu huwa wahidu. To waɗannan taurarin sai ta yi mafarki. Da ta yi mafarki cewa wata ya zo ya shiga tsakaninsu. Kuma a mafarkin ana ce mata in kin tashi ya ki gaya ma Ibnu Sirin wannan mafarkin da kika yi.
To.
Eh, ta je ta gaya malamin wannan mafarkin da ta yi. Shikenan ko sai ta taso da safe ta zo ta same shi tare da sauran ɗaliban shi suna zaune. Ta gaya mishi ga irin mafarkin da ta yi. Sai malam ya zumbur ya miƙe yana salati da sallallami, yana ta yin addu'o'i, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, subhanallahi, la ilaha illallah muhammadur
Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Har ɗaliba aka ce malam me ya faru ne? Ya ce wannan matar ce gashi ita ce ta zo tana ce mun sauran kwana 7 in mutu, rana ya ce zan mutu. Aka ce iye? Ya ce eh, ai rana ya ce zai mutu. Sai ɗaliban suka ce malam ya aka yi za ka faɗi wannan magana haka, magana mai nauyi mai zafi? Aka ce a to ga irin mafarkin da ta ce ta yi, ni kuwa na fassara wannan mafarkin da ayan Alkur'ani, fa iza bariqal basar wa khasafa al-qamar wa jumi'a ash-shamsu wal qamar yaqulu lil insani yawma idhin ayna al-mafar kalla la wazar ila rabbika yawma idhin al-mustaqar yunabbahu lil insani yawma idhin bima qaddama wa akhar. Suratul Qiyama, ayoyi ta 7 zuwa aya ta 13. Yace a shi ya fassara haka ne mutuwan zai yi. Rana ta 7 kuwa waɗanda suka gazgata malam zai rasu suna ta bakin ciki, yau ne yau malam zai mutu, suna kuma jira mutuwa ta zo ta ɗauke shi su yi mishi jana'iza. Wasu kuma masu tunanin to anya ko hakan ne, kila dai malam ko da dai ya saba fassarar ta tabbata, amma mu dai muna ganin dai kila dai malam dai ba dai mutuwan nan ba ne, kuma ma gashi ga shekaru sun yi nisa, kila dai malam dai wannan fassarar dai kuma gashi yau lafiyan shi lau dai ba mu ga wani alaman mutuwa ba. To aiko a wannan ranan Allah ya ɗauki ransa ya rasu, shekara ta 110 ta bayan hijira, daidai da shekara ta 729 ta miladiya. To kaji irin yadda ake fassara mafarki da yadda malaman farko suke fassara mafarki ta hanyoyi daban-daban. Ta wannan ne ake bi a gane. Kuma galibin irin mafarkin da akan yi da fassararsu suna da matakai.
Wani irin matakai?
Yawa, matakan shine kasan mutum yana kwanci sai ya riƙa mafarkin yana hawa sama, ko a shimfiɗin nashi ji ana ɗaga shi sama a hankali a hankali a hankali.
Na'am.
Ko kuma ya mafarkin ya hau saman kamar yadda buzun nan ya hau, ya mafarkin ya hau raƙumi, amma wai da ya hau raƙumin ya zauna.
Na'am.
Inda ainihin gaskiyar mafarkin nashi kenan. Ko sai ya ce to zan ya hau kuma. To bai san hawa to zo ai hadari ne ba.
Kwarai da
Saboda haka hawa to zo ai hadari ne.
Na'am.
Shi yasa sai mallam ya fassara mishi ya ce to wuta kenan. Ya ce to sai na makalkale sai na faɗo. To idan mutum ya mafarkin yana hawan sama ko ta wani hali ne, to ana yana nuna ɗaukaka ne.
To.
Sai dai inda wasu abubuwa da suka baibaye magana hawan sama.
To.
Amma ɗaukaka kenan generally.
Ko doki ko jirgin sama
Yawa, ko ya hau ko ya ji ana ɗaga shi sama, ko ya ga ya hau wani raƙumi ko doki, amma duk mutane suna ƙasa shine ya kera su a sama, amma wannan abin a ɗabi'ance an saba hawan shi.
Oh, na gane.
Yawa.
Mulki kamar ɗaukaka ko wani abu.
Yawa, to ɗaukaka ne. Amma kamar wancan na raƙumin da ya hau saman ya hau raƙumi, to an saba ana hawan raƙumi, amma ba a saba hawan tozon ba. Dan tozon yana da lagwai-lagwai zai faɗo da mutum ne. To haka kuma idan mutum ya mafarkin yana faɗowa ƙasa, to shi ma ƙasƙanci kenan.
Subhanallah.
Ka san wani sai ya ce ya yi mafarkin kawai ya ji ana wa ƙasa, sai da aka sake shi dam, A to sai ya ta addu'a Allah ya kare.
Sai ya farka.
To haka ko mutum ya yi mafarkin male lafiya ya warke, kuma yana magana da shi, to male lafiyan nan zai warke ɗin. Amma sai mafarkin ga mare lafiya yana ganin shi, amma ya zo yana gaishe shi ko an sawa bai yi, ciwo ya tsanani, to mutuwa wannan mara lafiyan zai yi.
Allah sarki.
To ko kuma ya zo
Kamar misali mutum ne zai, ban sani ba, irin wannan wani sai ka sun ci za su yi wani abu, sai ka ji mahaifinsu bayan ya daɗe da rasuwa sai ya ce kar kai wannan ko kai wannan.
Eh, to idan abin da yake cewa kar ya yi, ya duba ya ga duka shari'a ta yarda da ma kar a yi, to kar ya yi. Yawa, idan ko amma wani abu ne mustawiyar ɗarfai ne, tafiya ce, tafiya, kar kai tafiya ko ka yi tafiya, to sai ya duba ya gani lallai in ya ce mishi kar ya tafi, to kar ya tafi.
To kila ba kyau.
Eh. Amma misali zai tafi aikin haji ne, bai taba zuwa aikin haji ba, bai taba zuwa ba, sai zai tafi, sai ya yi mafarkin baban shi ya ce kada ya je, kuma ga dukkan asbab sun samu, to ya tafi.
To dabba na iya yi ma mutum
To ya tafi, ko da ko zai je can ya mutu, kamar yadda waɗansu suka je bara suka yi ta mutuwa.
Ba damuwa. Eh, wani cikin takardun da aka samu, in ban manta ba, wani Abdullahi text take cewa zai yi tafiya, amma sai dabba, to dabba ya ce shi kare ne ko menene na gidan shi ya zo daidai daren ya dinga bugun ƙofa, ya dinga bugun ƙofa.
Na.
To shi da ya tashi da safe, wannan abin sai ya tsorata shi, sai ya ce wannan tafiya kila ba alheri. Dabbobi haka sukan irin shiga irin wannan abun koko?
Eh, Allah yakan sa musu ilhaman su yi wani abu na wannan. Allah ya sa musu ba wai ba dabbobin sun san gaibi ba ne.
Bai taɓa yi ba, Na'am, amma ilhama ce.
Eh, Allah ya sa musu ilhaman suka yi wannan, shi kuma ya saba kare ne kace ko?
Ya ce dabba.
Ko kare ne ko me?
in ba kare ba kila sai dai, bai faɗa.
To yawa. Ko kare ko rago ne ya saba dai bai saba yin wannan ba.
Ko mage,
Shikenan yana iya fasa tafiya.
sai a haƙura.
Eh, kuma ba shi umanci ba ne. Domin misali ai ma ga ganin maciji misali. Sai mafarkin ya haɗu da maciji. To ya iya zamana ya haɗu da abokin gaba kenan. Kuma idan mace ce, kamar yadda na faɗa a baya, ta yi mafarkin ta ga maciji, to tana yi wa haihuwa ne, ko za ta samu ciki ne in ba ta da cikin. Akwai irin wannan. Sannan bayan haka nan ma akwai maganan mutum ya mafarkin zubewan haƙori, haƙoran shi sun zube gaba ɗaya. Saboda haka in yi mafarkin haƙoran shi sun zube gaba ɗaya, to wannan yana nuna zai tsawon rai kenan, zai shekaru masu dama a duniya. Ko kuma ya mafarkin ya ga ruwa, ruwa ƙashar ƙashar mai kyau, ruwa yana tafiya, sai ya mafarkin ya ga ruwa ƙashar ƙashar yana tafiya, to sai ya kalli halin da yake ciki da inda ya gani, to wannan tana nuna mishi rayuwa mai kyau kenan.
Na'am. To in kaman kaga mutane cikin fararen kaya ana ta taro, shi kuma wannan.
Ha kuma To in taron na alheri, in taron na alheri ne, ba ba na bushasha, na annashuwa, na ɓanna ba, ba a yin abubuwa na haram, to shi ma yana nuna aikin alheri ne.
Ana sa alheri, ana jin daɗi. Sun sa fararen kaya.
Haka kuma ka tambaye ni wani lokaci can, mutum ya mafarkin ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in ya mafarkin ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma a siffa mai kyau ba na ƙasa, to wannan yana nuna bushara ne gare shi, ana fatan zai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lahira. Idan kuma ya ga ya mafarkin ya ga manzon Allah da na ƙasa, to yana nuna shi aikinsa yana yin wasu abubuwan da yake kwange a aikinsa na alheri, sai ya gyara, Ya gyara, ya ci gaba da yin ayyuka na alheri, kuma ana fatan ya ga manzon Allah a kamalallen shi bi mashi'atillahi.
To ya tsaya gyara. Sallallahu alaihi wasallam.
Ko kuma sai mutum ya yi mafarki kamar yadda na taɓa gaya maka da ya mafarkin suna tashin hankali da wani maƙiyansa, abokin, to za su shirya.
Sai Na'am.
In goyo mafarkin sun shirya, to za su ci gaba tashin hankali ne. Ha kuma sai mutum yana lafiyan shi lau. Likitoci ku yi haƙuri. Sai ya mafarkin ya ga likita amma lafiyarsa lau, to zai rashin lafiya, ko ya ga magori.
To za a je.
To zai rashin lafiya, amma kuma yana cikin rashin lafiya sai mafarkin ga likita ya zo har yana gwagwada shi, har yana cewa lafiya la, to zai warke. Kaga na ɗabi'a ke.
Na'am.
Shi yasa muka ce scientific study na mafarki ta ɓangaren kimiyya ya shafi psychology, ya shafi har sociology ma yana shiga, ya shafi physiology, ya shafi biology. To duk irin waɗannan ne. Haka kuma mutum sai Sai ya mafarkin ya ga wani magabacin shi, ko mahaifin shi, ko mahaifiyarsa, ko wanshi, sun rasu.
ko mahaifiya, wadda ta daɗe da kila rasuwa.
Ya gansu cikin kamannu mai kyau da daɗi da wani, ko da ba su yi mishi magana ba, suna cikin hayyacinsu da abin nan, to bushara ne na suna hali mai kyau. Sai ya ƙara yi musu addu'a da fatan alheri. Amma ya mafarki ya gansu cikin kamannu da wani hali mara kyau, to irin halin da suke ciki kenan, sai a yi ta musu addu'a.
Allahu akbar.
Saboda haka shi ma akwai irin waɗannan. Ballantana ma har ya magana, kila abokin shi ne ya mutu, ya wane kai yaya ga yaya garin ka ce ka ai garin ba daɗi ba harka. To haka halin da yake ciki kenan a lahira.
Subhanallah.
Sai ya roƙan mishi Allah. Ko ya ce haba ku kuna nan kuna ta wahala, ba fetur, ba kaza, ba kaza, ba kaza, ba abinci, ga tsadan abin, ga kaza kaza, ba ruwa, to mu ko nan lafiyar mu lau.
Mu nan ba
A sai ma ka zo kawai, to sai ya fatan ya je ya same shi ta alheri. To duk akwai irin waɗannan abubuwa. To waɗannan su ne abubuwan da mafarki yake fara.
Na'am.
Dan mutum ya ga irin waɗannan, to hanyoyi ne, matakai ne na irin yanda zai fassara mafarkinsa ko kuma ya gane yadda yake mafarki alheri ne. Kafin mu je wani matakan kuma da ake gane wasu akasin irin waɗannan abubuwa.
To, wato shi mafarki, wato abin da ake ƙoƙarin a fassara ma mutane ko a gaya musu, in na fahimce ka, shine abu ne wanda ba za a yi a manta ba. Akwai inda kila idan mutum aka yi za a samu magabata su yi ƙoƙarin fassara ma mutum.
Eh, ƙwarai kuwa.
To.
Akwai yanda wato dama yanda ake bi a fassara mafarki. Akwai hanyoyi biyar. Shine hanya ta ɗaya, mafarki mai kyau kafin fassarawa da bayan fassarawa. Mutum ya yi mafarki wani abu mai kyau, a fassara mishi kuma ya ji abu ne mai kyau. Haka akwai wannan. Akwai kuma mafarki mai kyau kafin a fassara, amma aka fassara sai a gane ba mai kyau ba ce.
Rijiya fa.
Kamar wanda ya mafarki yana cin kwai ɗin nan, yana kaga jin daɗi ne, amma daga ba sai ta koma ashe shine barawo aka kama shi.
Kwai, kaga yana jin Kwarai da gaske.
Sannan akwai mafarki mai kyau kuma kafin fassarawa, in an fassara kuma sai a ga mai kyau ɗin ne.
To.
Sannan akwai mafarki mara kyau kafin a fassara, amma aka zo fassara sai a ga mai kyau ne.
To.
Sannan akwai mafarki na ɗabi'a.
Wanda da ya yi daidai da Na'am.
A ɗabi'a ne. Misali an kawo mutum abinci ko ana girka abinci yana jiran a kawo. Shikenan sai bacci ya kwashe shi.
To zai tunani.
Sai ya mafarkin ya ci ya ƙoshi.
To na ɗabi'a ne wannan.
Na ɗabi'a ne, abincin ne kawai.
To.
Ko kuma shikenan yana ma baccin sai ya mafarkin har gashi yana amai.
Ya ci ya ƙoshi.
Eh, to duk ci ne ya ci ya ƙoshi.
To ala shiga tuma akwai irin mafarkan da idan aka gansu, misali wanda su sun yi za a ce ko rikici ko fitina, wanda idan mutum ire-iren su wanda in ya gani ko ya yi mutum zai farga sai ya gane ya kauce.
Eh, to wannan dama idan mutum ya yi mafarkin abin da ya ga bayi da kyau, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa kamar yadda muka yi a can baya, sai ya wannan addu'a.
Sallallahu alaihi wasallam. Sai a ɗauki kuma matakai.
Sai kuma ya ɗauki matakan yadda zai guje ma wannan, dan bushara ce, an mishi hannun shi mai sanda ne, Kukan Kurciya ne, jawabi ne mai ilimi ke ganewa.
Cewa Haka ne.
Saboda haka kuma idan ya mafarkin abu mai kyau, shi ma akwai addu'an da ake yi, sai ya ce alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihat.
Ni shi kenan.
Sannan kuma ya ma iya gaya ma masoyin shi, ya mishi bushara, na yi mafarki iri kaza, in zai iya fayyace masoyin shi ya gaya mishi haka. Kuma sannan ya yi ƙoƙarin ya ci gaba tuwas abubuwan cin nasarar wannan abin.
Abin da yake buƙata. Na'am.
Idan ko mare kyau ne, to ba a san ya gaya ma kowa, sai ya shiru, kuma sannan ya bi hanyoyin matakai na kare kanshi daga wannan. Har ma zai yi addu'a innan Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma ra'aytu fi manami an yadurrani. Sannan ya tofi ya koma ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya waɗannan abubuwa. Ba ma mun yi bayanin irin wannan a baya a can.
To, Abin nan, wasu malamai sukan ce misali mafarki mai ban tsoro wasu lokuta shaidan da kuma rashin kila mutum bai addu'a ba.
To, wato akwai hanyoyin fassara mafarki.
Eh.
Ana iya dubawa ta Alkur'ani, ana iya dubawa ta hadisin manzon Allah ko sunnan manzon Allah.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Ina nufin misali mutum ne bai wanda malamai kuke cewa kila mutum bai addu'a ba in zai bacci zai iya yin mafarki.
Ta ɗabi'a. Eh, da wannan koyarwa ta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta faɗi yanda zai riƙa mutum zai bacci.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ya kwanta ta daman shi, ya yi addu'o'i da sauransu.
Na'am.
To sannan kuma in yi mafarkin, zai iya dubawa ta fassara ta Alkur'ani ko ta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ta ɗabi'a na abin da yake faruwa ga mutane, ko kuma in abu ma ya faru a zamani. Misali, sai mutum ya mafarkin ya shiga wata ƙungiya.
Eh, sha.
Misali, ko ya shiga NADECO, kasa an taɓa yin wata NADECO, ko a Fere Fere, ko kuma ya shiga Ko ya shiga Boko Haram.
ASDF. Subhanallah. A daina wannan. Subhanallah. Allah ya
Wanda sai ya nemi tsari da waɗannan.
To Allah shiga wata malam, lokaci yayi.
Na'am.
Na wannan shiri muna godiya ƙwarai da gaske.
Na'am.
Inda za mu tashi, na san zan so mu san hanyoyin da ake fassara mafarki da kuma matakan da ake bi da kuma su kansu, kila lokacin za mu tambayoyin da aka rubutu sai mu abin nan ɗinsu insha Allah.
To Allah shi kai.
A madadin alkali Dr. Lawal Sule Abdullahi, wannan shi na kimiyya da fasaha musulunci, da Hamza Abubakar Malumfashi da Ahmed Alhassan Ɗan Kurmi da dukkan wanda suka agaza wajen kawo muku wannan shiri. Abba Zayyani ke mana fatan alkhairi, sai sati na sama in Allah ya kai mu.